Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby, kashi na 9. Hakan ne ma ya saka shi ya rage kaifin kalaman nasa, don kuwa da sai sun fi haka tsauri. Sai kuma ya sassauta murya ya ce, "My phone, akwai aikin da zan yi. An jima zan shigo mi dinner," ya faɗa yana miƙewa ya ɗauki wayarsa, sannan ya sakar mata murmushi ya wuce. Murmushin da ta daɗe bata ga irinsa ba daga fuskarsa ba kenan. Binsa ta da kallo har ya fice daga ɗakin, ta sauke ajiyar zuciya tana dawo da kanta kan wayarta da ke aje kan dining. Ba san da wani ido za ta kalli Amra ta faɗa mata yadda suka yi da Baby ba. Da haka gwara ta ƙarashi zamanta a wajen har sanda suka fito don kansu. Aiko ba a rufe mintuna 10 ba dukkansu suka fito. Ba su ce mata komai ba. Afra ta durfafi wayar Sana ta ɗauka tana dubawa. Da kallo Sana ta bi ta da shi da mamakin ta me za ta yi. Kafin ta dawo daga mamakin, Afra ta kunna rekodin tana ƙaro volume. Duk sai kunya ta kama ta and she have nothing to say wanda za ta kare Arman, don haka kawai ta zuba wa sarautar Allah ido, zuciyar ta falda tunane-tunane iri-iri. Amra kuwa bata jira ta karasa ji ba don ba za ta iya jurewa ba, zuciyarta ba ta da wannan ƙarfin sakamakon wasu zafafan hawaye da suka fara tsere a kuncinta. Don haka da gudu ta bar ɗakin, kai tsaye ta faɗa fat ɗinsu. Aka yi sa'a kuwa ummanta ba ta falon, ta faɗa gadon ɗakinta. Wani zazzafan kuka ta saki mai tsuma zuciyar mai sauraro tana ta ƙarawa. Bata sai da ta gaji don kanta sannan ta fara sakin sheƙa. Me yasa soyayya bata yi mata adalci ba? Me yasa soyayya ta jefa ta inda bai dace ba? Me yasa so yake shiga a lokaci ɗaya ba tare da yin shawara da zuciyar da zai faɗa ba, zai faɗa ba? Me yasa so zai mata butulci? Me yasa? Me yasa? Abubuwan suna ta yawo, suna da yawa, sai dai ta san babu mai bata amsa, don haka ta mayar wa kanta salama ta hanyar yankewa kanta hukunci. Kowace wace irin soyayya ce take wa Arman, insha Allah za ta yi ƙoƙari ta ga ta cire shi daga ranta, tunda ba shine autan maza ba. Yana kan kujerar falo yana cin girkin da mamaman ta kawo masa, wanda kullun jin sa yake kamar ana ƙarawa abincin nata daɗi. Murmushi yana kallon ta ya ce, "Wato Rahama, wato Rahman, dole ne in taya Sana murna da samun uwa kamar ki." Murmushinta ita ma ta saki kafin ta ce komai. Wayarsa da ke kan center table ta fara rudi. Sai da ya sha sanyayyen ruwan da ke kusa da shi sannan ya ɗaga wayar yana karawa a kunnensa. Yayan baban Sana ne. Haka kawai mama ta ji hankalinta bai kwanta da kiran ba, amma ba sarar ta ɓace idan mijinta zai yi waya ta zauna. Don haka ta miƙe ta bar falon kafin lokacin da zai gama wayar ta ta dawo. Sai da suka gaisa sannan daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Wato dama magana nake so da maka akan ɗan wajena da nake so ko za mu haɗa su aure. Na so zuwa Kanon wallahi, to abubuwa sun min yawa, shi yasa na ce bari na fara kiran ka a sanar da kai tukunna. Allah dai ya sa ban yi maka katsalandan ba." Duk da zancen na Alhaji Ahmad ya taɓa Daɗi sosai, hakan bai hana shi cewa, "A haba haba, katsalandan kuma Alhaji? Yanzu duk abin da nake ba tare da na sanar da ku ba, ba na yi katsalan, ban ce muku na yi katsalandan ba sai kai? Haba Alhaji, don Allah ka bar faɗar haka." Ba ƙaramin daɗi Alhaji Ahmad ya ji ba, ya ce yana sake faɗaɗa fuskar sa da murmushi, "To godiya nake Alhaji Kasim." Ni dai da godiya ai," Daɗi ya faɗa kafin ya numfasa ya ce, "Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba Alhaji." "To Allah dai ya sa alkhairi," in ji Alhaji Ahmad. To Daɗi ya ɗora da faɗin, "Ɗazu-ɗazun nan ɗan uwanta ya zo min da magana akan neman aurenta. To na dakatar da shi ne don ina so mu yi magana da kai kafin in san amsar da zan bashi. To kuma yanzu ga wannan al'amarin yadda yake ƙoƙarin kasancewa." Doguwar ajiyar zuciya Alhaji Ahmad ya ja, don har ga Allah ya so haɗa auren nan tsakanin Sana da kuma ɗan nasa. To sai dai yadda Alhaji Alkasim ya riƙe musu ya bai taɓa gazawa ba, bai taɓa neman wani abu a wajensu ba akan kula da ita. Ya fi ƙarfin ya zo yi mata wani abu su nuna ƙin amincewarsu. Don haka ya ce, "To babu komai Alhaji Kasim, tunda shi wannan ɗan uwan nata zancensa ya riga zuwa wajenka, ai shi kenan. In dai har ka amince da halayensa, tarbiyyarsa da sauransu, sai ka ai kaga shi kenan. Allah ya sa hakan ne,
Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Ni kan bani da ja akan lamarin nan. Amin amin, Daɗi ya faɗa ya faɗaɗa murmushin kan fuskarsa. Nan suka ɗan taɓa hira kaɗan kafin suka yi sallama. Mintuna wajen 5 bayan ya gama wayar tasa, mama ta dawo falon ta zauna. Gyara zama Daɗi ya kafin ya ce, "Rahama." Haka nan kawai yau take jin jikinta a matuƙar sanyaye tun ɗazu, amma duk da hakan bai hana ta hidima wa mijinta ba. Sai da ta amsa sannan ta Daɗi ya ɗora da faɗin, "Ina ga gobe in Allah ya kai mu za a karɓi kuɗin auren Sana." Duk da kirjinta ya buga, hakan bai hana ta faɗin, "Wane ne mai kawowar kenan?" Daɗin Arman, ɗan uwanta Sauban. Bugun zuciyar mama ya ƙaru, haka nan kawai tausayin Arman ya kama ta, matuƙar tausayi ma kuwa.
Masha Allah, Allah ya kai mai sa albarka a lamarin. Amin amin, Daɗi ya faɗa yana karantar yanayin Mamama sanda take ƙoƙarin kwashe kayan abincin. Min ta da kallo abubuwa falcike a ransa. Daga kicin ɗin kawai kai tsaye ɗakin ta wuce ta zauna a kan gado tana sarƙafa yatsun hannunta a cikin juna. Lamarin ya zo mata a bazata, bata zata ba, bata yi tsammani ba, sai dai Arman ya yi nauyin baki ta yadda ɗan uwan nasa ya riga shi kai zancen wajen iyaye. Tare da tana tsara abubuwa da dama a tsakanin 'ya'yan nata. Ashe haka ba zai kasance ba, ashe hakan ba mai yiwuwa ba ne, ashe hasashen ba zai zama gaske ba. A hankali ta tura ƙofar ɗakin nata, tana zaune akan stool tana taje kanta kamar mai tausayin gashin nata. Haka nan fuskar ta ma kamar mai shirin yin kuka. Ganin Mama na sanya ta miƙewa da kum ɗin a hannun tana faɗin, "Yawa Mama, dama daga ɗakin ki nake, na duba ba nan, shi yasa ma na fara tazar kan." Karɓar kum ɗin Mamaman ta yi kafin cikin sanyi ta ce, "Ɗaura ɗan kwalinki, magana na zo mu yi da ke." "Mhm," ta faɗa tana janyo mayafin a baya ta yafa. Mama ta ja hannunta suka zauna a kan gado. Sana ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kwantar da kanta kan cinyar Mamama kamar yadda ta saba. Mamama ta ce cikin kwantar da murya, "Sana, daɗin ku ne ya aiko ni wajen ki, kina ji na?" "Eh Mamama." "Kina son Sauban?" Kulla fuskar ta Sana ta tana murmushi, murmushin da har fili sai da ya fito, wanda hakan kaɗai ya isa ya nuna mata tana ƙaunarsa. Mamama ta ce, "Kin ga ki amsa min ko yau kunya ta kike ji?" Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "Eh," tana sake rufe fuskar ta sannan ta ɗora da, "Mamama, baby baya so na da ya Sauban, ban sani ba ko yana da wani hali wanda ban sani ba. Mamama, ku tambayi baby, ni akwai wani abin da ya muku ya faɗa muku, ni ya kasa faɗa mini." Murmushi Mama ta dan ita kam ta san babu wani hali da Sauban yake da shi in banda kishi da ke ɗawainiya da Arman, amma duk da haka sai ta ce, "Kar ki damu Sana, Allah ya tabbatar da alkhairi." Kwana 2 da faruwar hakan mutanen Maiduguri suka sauka a gidan na Arab, ciki har da Alhaji Ahmad wanda ya nemi da a bar karɓar kuɗin auren zuwa washe gari don su ma su samu damar zuwa. Hakan kuwa aka yi da ta kasance ranar Juma'a Daɗi ya karɓi kuɗin auren Sana wanda Sauban ne ya kawo shi. Haka zalika babu wani ɓata lokaci aka saka wata 3 masu zuwa. Mutanen Maiduguri a ranar suka koma bayan sun gaggaisa kuma sun ɗan taɓa hira. Yau kam tamkar sallah take a wajen Sauban, don kuwa faɗin farin cikin da ɗaya daga da yake ciki ɓata baki ne. Kai mai sauraro ka kiyasta kaɗan bayyana ka kiyasta yadda zai kasance cikin farin ciki, don kuwa har sujudu shukur ya yi dan ya san tabbas ya taka wani babban tsani na mallakar Sana da beke da mallakar ta bayan fafatawar da ya yi da manemanta. Yau gashi an bashi ita, ɗaurin aure ne kawai ya rage. Shi kuwa me zai yi in baya gode wa Allah ba? Su biyu ne a falon lokacin da ya shiga da sallama. Dukkansu suka amsa sallamar. Arman da ke kan kujera ya sauko ƙasa yana masa sannu da zuwa. Dadi ya amsa yana neman waje ya zauna. Ita dai Mamama kallon Arman kawai take yadda ta gan shi haka, da alama bai san abin da yake faruwa a cikin gidan ba. Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne, dan bai cika shiga abin da babu ruwansa ba. Can Daɗi ya zura hannu aljihun rigarsa ya fito da wasu damin kuɗi ya ajiye su kan center table ɗin da ke gabansa kafin ya ce, "Rahama, ga kuɗin auren sana nan, yau mun karɓe shi daga wajen Sauban." Arman da kansa ke kan TV ya tsinci maganar da bakin mahaifinsa ke faɗa. Maganar da ta sauka tamkar saukar arada a kunnensa, dan bai zata ba, bai tsammata ba, ba dan haka ya tsince ta ba, kamar wani mummunan mafarki. Jiya ya tamkar mafarki yake yi. Wannan wani irin mummunan mafarki ne? Allah ka farkar da ni. Ko a mafarki ma ba zai so ya ga wannan al'amarin ba. Idan kuwa hakan ya kasance, to zai yi sauri ya ga ya farka daga mafarkin nan. Sana, kawo kuɗi, Sauban, wai me yake shirin faruwa ne da shi? Komai da rayuwarsa gaba ɗaya, wani irin abu ne haka? Anya ko zuciyarsa tana da wannan ƙarfin jurewar? Ya salam, ya furta yana dafa kansa da ya sara masa da ƙarfin gaske. Babu shiri ya miƙe kamar zai kifa, har wani layi yake kamar ɗan maye, har wani layi yake kamar ɗan maye saboda jirin da ke ɗibarsa. Mama da ke lura da shi ta miƙe tana faɗin, "Lafiyar ka ƙalau Arman, me ya faru?" Gefen kujerar ya kama yana faɗin, "Eh lafiya, kaina ke ciwo, zan je in sha magani ne." Bai jira amsar mamaman ba ya fice ya ƙara bai jira amsar mamaman ba ya ƙarasa ficewa daga ɗakin don baya so mamama ta fahimci wani abu. Bin sa da kallo mama ta cike da matuƙar tausayawa, don har ga Allah tana tausayin Arman ɗin, don ba tun yau ba ta fahimci tsantsar soyayyar da ke ɗawainiya da shi kafin ta koma ta zauna. Duk da tashin hankalin da yake ciki, hakan bai sa bai canza yanayin tafiyar sa yadda take cike da nutsuwa ba, sai dai yadda kansa yake sarawa hakan ya rage wa tafiyar tasa kuzari. Cike da sassarfa ya karasa ɗakin nasa, kai tsaye ya janyo side drawer ya fito da magani ya duba, sannan ya ɗauko ruwa a cikin firij ya sha maganin yana korawa da ruwa da bai sauke shi Sai da bai sauke shi ba sai da ya shanye shi tas kafin cikin zafin nama ya sauke shi yana sauke numfashi. Ya riga da ya rasa ta, ya rasa ta, ta riga da ta zaɓi Sauban a matsayin miji, ta riga da ta yi nisa a soyayyar waninsa. To me yake jira? Me yake zaman jira har yanzu? Me yasa har yanzu yake yaudarar kansa da zuciyarsa? Me yasa ya gaza yanke wa kansa hukunci tun farkon har sai wannan lokacin? Ya kamata ya kawo sauyi kuma ya zo ƙarshe daga yau ɗin nan. Wayar sai fara janyowa, ya yi waya ta tsawon mintuna 10 sannan ya katse, duk da ya san ba zai samu jirgin da zai wuce da shi Cyprus ba direct a yau ba. Ya gwammace ya tafi dan ko a hotel ne ya kwana, goben ya karasa. Hakan ba damuwarsa ba ce. Damuwarsa kawai shine ya bar cikin gidan, ya bar cikin garin kawai gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma ya bar ƙasar dan ya daina ganin abin da yake faruwa, ko hakan zai saka zuciyarsa ta samu sassauci. So yake ya manta da Sana, ya manta da soyayyar ta, ya cire ta gaba ɗaya a rayuwarsa. To hakan ba zai yiwu ba matuƙar suka ci gaba da kasancewa a cikin gida ɗaya. Don haka yana ganin wannan hukuncin da ya yanke shine ya yi daidai. Akwatuna biyu ya janyo, ya ɗebi kaya a guda ɗaya, yayin da ɗayar kuma ya zuba kayan amfaninsa masu muhimmanci. Kana ya fito da su ya haɗa su cikin mota, sannan ya nufi sashen Mamama.
Daidai lokacin da yake ƙoƙarin shiga sashen yayi daidai da lokacin da take ƙoƙarin fitowa, hannunta ɗauke da littafi. Ganinsa ya sanya ta dakatawa, fuskar ta ɗauke da murmushin da ya gushe lokaci guda, ganin yadda ya nuna bai ma ga alamar akwai halittar wani a wajen ba. Sai kuma ta fara saƙa da warwara, shin ta gaishe shi ne ko kawai ta wuce? Sai dai kallon fuskarsa kawai da ta yi shine ya bata amsar tambayar ta. Dan za ta iya rantsewa da Allah tunda take a rayuwarta ba ta taba ganin makamancin bacin ran da ke shimfiɗa a fuskar Arman ba. Ita hatta yanda ma ya ɗaga ido ya mata wannan kallon banzan da ya saba mata a baya kafin su shirya akan nunawa da ya cewar bai maganta ba. Yes, ta saba ganin sa yanzu cikin tsare gida, amma ba irin na yau ba. Dan yau kan fuskarsa ko ɗigon annuri ko rahama babu. Hakan ne ya sanya ta ficewa ta wuce sashen Baffa. Sai da ya ƙoƙarin saita natsuwarsa don kada iyayen nasa su fahimci wani abu, sannan ya karasa shigewa falon. Har yanzu dai su biyu ne a falon. Ya karasa ya zube kansa a ƙasa kafin ya tattara abin da zai faɗa a ransa, sannan ya ce, "Daddy, Mamama, zuwa ne na sanar da ku akan tafiyar da zan yi Cyprus. Ina so in je in dan huta, please. Na yi booking flight ma, gobe in Allah ya kai mu za mu wuce." Mamaki haɗe da ɓacin rai ta so Daddy, don haka cikin ɓacin rai ce, "Wato Arman, har ka yi girman da zaka yanke hukunci ba tare da ka sanar da mu ba sai da ka yanke shi. Wato ka ma riga ka gama yanke hukunci, ko mun yadda ko ba mu yadda ba sai ka je, ko babu wanda ya isa ya hana ka. Shi yasa har sai da ka fara booking flight sannan ka faɗa mana. To tashi ka je." Yadda Daddy yake magana kaɗai ya isa ya nuna maka fushi yake yi. Cikin kwantar da murya Mama ta ce, "Ka yi haƙuri, Daddyn Arman." Kai kuma, ta faɗa tana kallon Arman, ka tashi ka koma ɗaki. Babu musu ya tashi ya fita daga cikin ɗakin cikin rashin sanin abin yi. Shi kan bai san ya zai yi ba, dan kuwa ya san in dai har ya ci gaba da zama a cikin gidan nan yana kallon Sana da Sauban, a zuciyarsa za ta iya bugawa wata ran a zuwa ɗauki gawarsa. Don haka wannan shine hukuncin da ya dace na yi nisa da ita, ya je inda zai manta da Sana ɗin ma gaba ɗaya a rayuwarsa. Wani tunani ne ya faɗo masa, don haka ya sauya akalar tafiyar tasa zuwa sashen Baffa. Tana zaune a ƙasan kafet kamar yadda shi ma Baffan ke zaune ƙasan kafet ɗin, hannunta riƙe da kwanon sha da ludayi, tana dama wa Baffan fura. Jefi jefi suna ɗan sako hira cike da sabo. Muryar dan tasa bai cike da sanyi da mazantaka. Yau kam ta sake shigewa can ciki, dan ko sallamar ma da ƙyar ya fito daga bakinsa. Baffa da yake ƙofa yake kallon shi ne ya fara ganin sa kuma ya amsa masa sallama. Haka kawai a jinin jikinta ta ji wajen duk ya cika. Hakan ya alamta mata da cewa baby ne. Shi ma ƙasan ya samu ya zube yana gaida Baffan, fuskarsa babu yabo babu fallasa, sai dai sam bai nuna ya ga alamar wanzuwar wani ɗan adam a ɗakin ba bayan Baffa. "Baby, ina kwana?" ta faɗa tana miƙewa, hannunta riƙe da furar. Bata sani ba ya amsa bai amsa ba, ita dai bata sani ba. To kuma dai bai menene, ta bashi uzuri dan da ganin yanayinsa ka san wani abin ke damunsa. Don haka bata damu ba ta kalli Baffa. "Baffa, bari na saka maka a firij ta ɗan risina sai ka sha," ta faɗa fuskarta babu alamar damuwa ko kaɗan. Kuma rashin damuwarta hakan akan kin amsa gaisuwarta da yayi na da alama ne da yanayin da ta gan shi ciki. Ta san wani abu ne ke damunsa. Yayin da ta ɓangaren sa kuwa, maganar da ta yi wa Baffan ta ja hankalinsa ta yanda har bai san sanda ya kalle ta ba. Fuskar ta wasai take, babu alamar damuwa ko ɗigo a yanayinta. Wato ita tana nan tana rayuwarta cikin farin ciki, shi kuwa yana nan kullum cikin damuwa. Wai me haka ne? Tabbas hukuncin da ya yanke shine daidai na yin nisa da zuri'ar Arab na tsawon lokaci mai nisa. Yaya aka yi ne? Muryar Baffa ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Wani irin murmushi ya kakalo ya wanzar a fuskarsa, wanda da ya san murmushin ma ƙara bayyanar da damuwar da ke kwance a ransa yayi da bai yi ba. Gyara zama Baffa yana faɗin, "Me ya faru? Ina jin ka." Shi ma gyara zaman yayi kafin ya soma,
Baffa, so nake na bar ƙasar nan fa saboda wasu dalilai, amma Daddy ya nuna ƙin amincewarsa. Please Baffa. Arman, Baffa ya ambaci sunan shi cikin kausasshiyar murya kafin ya ɗora da faɗin, ka bar min wannan kame-kamen naka, ka fara min magana tun daga farko abin da zai saka barin ƙasar har yanzu kafin na san abin da zan yi.